Kai tsaye ga Suratul Maryama. Wannan Suratul Maryama sura ce makiya, ita ma a Makka ne. Yanzu duk da akwai ayoyin da suka sauka a suran da muka wuce, ai kun ji surori ayoyin da suka sauka shine wanda na bada bayani a Madina lokacin da ya aika wasiƙa. Wannan sarkin Kisra ɗin, ai kun ji ko? Da kuma mutanen Nasara da suka zo guda 60 ɗin nan, ai duk kun ji wannan duka a Madina ne ya faru lokacin. Kaga Madina ne ayoyin. To yanzu wannan kuma wannan suran shi ma akwai wanda ya sauka a Madina, amma mafi yawan suran an ce a Makka ne. To an ce wannan sura Suratul Maryam makiyatu wa aya, aka ce Suratul Maryam wato makiya a Makka ne aka saukar. Wahiya ayoyin da ke cikin suran a samanin au tis'un tis'una aya, 97 ko 98 ko 99. Kun gane ko? Saboda haka sai suka ce wa mawdu'uha ra'isi, abinda suran ke karantarwa bayanun tanzihullahu ta'ala, tana bayanin cewa Allah ya tsarkaka an yattakhidha walada. Kun gane? Wato bayanin ayan kai tsaye. Wannan Suratul Maryam ga yadda take, ga yadda malamai suka yi bayaninta, ga yadda malaman tafsiri suka yi bayani, ga maganganun da malaman tafsiri suka yi, zan kawo shi. Amma bari mu je mu ji gundarin aya, tarjaman ayan. Kace me?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Qaf ha ya ayn sad.
Allahu a'lamu, Allah shi ya san abin da ake nufi da wannan alphabet na Islam, wato alphabet wanda ake hada baki, wanda ake hada baki, wanda ake yi a ba ja da ha wa za ha ba ya ka la ma na sa a fa ba qa ra fa ta sha kha za za ga sha. Shine alphabet din Arabi kenan. Ina fata an gane. A ba ta sha ja ha. Wannan muna karantarwa Islamiyya. Kai, ni ba tsohon malami ne, tsohon malami ne mai karantar da ɗalibai a Islamiyya fa. Kar ku ɗauka ni ma fa kawai na zo ne na samu bulus. Ni ma na karantar da ɗalibai a chalk, da chalk muke rubutu ma lokacin. Kuma in mun haddace wannan sura sai a ce to wannan yau wani shine da yin rubutu. Wane shi in ya gama wani sati kuma wani wani ne da zai rubutu. Wani suran sai mun yi rubutu a board, sai mun yi rubutu a board, sai mun yi rubutu kamar so 5 kafin suran ya ƙare. Wani suran sai mun yi rubutu so 10 kafin suran ya ƙare. Wani sai mun yi so 2, wani so 1, wani so 3, wani so 4. Haka muka dinga yi. Kuma in kana karantarwa Islamiyya, idan kana karantarwa hadda zai dinga zaunawa a kanka. Ka iya karatu kuma in kana ƙara maimaita shi sai hadda ya zauna a kanka, domin kana ma ya mutane yara tilawa. Kun gane? Idan malami ya zauna baya yin karatu, baya tilawa, to karatun shi zai zube. Idan ka haddace Alkur'ani baka musaffa, karatunka zai zube. Dan haka shi yasa dole yanzu a yi karatu, gidan rediyo ta ce abu kaza take so, gidan TV ta ce a yi mata tarihi akan kaza, zai saka dole ka yi bincike. Amma in aka zauna ba tambaya, ba wani tambaya, manya-manyan tambayoyi, me zai saka ka yi bincike? Kawai sai ka dinga yi. To don haka Allahu a'lamu. Wannan malamai sai suka ce wannan abin da ake nufi da wannan, Allah shi ya san abin da ake nufi da wannan harafi. In ma sunan Allah ne ko sunan Alƙur'ani ne, ko kuma dai ana buga misali ne ga Larabawa, domin gashi kalma ne da Larabci amma an haɗa waɗansu jerin waɗansu kalmomi mai wahala. To in sun isa su ma su yi irin wannan, shine ma'anan shi kenan. Ina fata an gane. Haka waɗansu malamai suka ce. Amma kai tsaye kace wai me?
Zikru rahmat rabbika.
Tuna musu mana wato ambaton bawanka.
Abdahu Zakariya.
Ai bawan Allah ne, shine Annabi Zakariya, in ji Allah.
Idh nada rabbahu.
Ai Annabi Zakariya ya kira Ubangiji a masallacin Kudus, bai masallacin Baitul Muqaddis. Wannan masallaci wanda saman husumiyan shi akwai, zaka ga saman husumiyan wato painting gold, zaka ga alaman gold, ba mai fenti alaman blue ba, a green ruwan ganye ba, a'a, mai fenti alama ruwan gold ɗin nan wanda ake nunawa. Kun gane wannan? To wannan dome rock ɗin wannan, to masallacin a ciki ne Annabi Zakariya ya wannan magana.